Shugaban Suleja, Malam Abdullahi Suleja, mu ne kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A matsayina na ɗalibin ilimi aka gabatar da ni akan in ce wani abu. Abu na farko, daga cikin abin da yake da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, babu abin da ya kai ilimi muhimmanci. Shi yasa a duniya Allah subhanahu wa ta'ala da zai saukar da Alƙur'ani bai fara saukar da aya da take magana akan sallah ba, ko ayoyi da suka yi magana akan aikin hajji ko zakka ko sadaka ko kuma wani abu, sai da Allah ya fara saukar da aya da ta yi magana akan ilimi. Wanda ayar da ta yi magana akan ilimi ita ce aya ta farko da aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani, wanda sanin ku ne wannan aya mashhuriya ce, wayannan ayoyin mashhurai ne, ba alarama ba sai ka kawo ba. Don haka ya nuna daraja da falala da take ga ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da aya da take magana akan ilimi. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ce ga dukkanin wani musulmi. Mai Ta'alimul Muta'allim ya ce i'lam annahu la yuftaradu ala kulli muslimin talabu kulli ilmin, wa innama yuftaradu alaihi talabul ilmi hal. Ka sani cewa ba wajibi ba ne neman kowane ilimi, amma ilimin abin da ya shafi rayuwa, yadda za ka bauta ma Ubangijinka, yadda za ka gudanar da rayuwarka, wannan wajibi ne, dole sai mutum ya sani. Shi yasa Annabi ya ce muna neman ilimi wajibi ne, kuma ilimin nan abin da ya zama wajibi, ba za ka taɓa haɗa wanda yake da ilimi da wanda baya da ba. Hadda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya bambanta mana su, ya ce muna ƙul hal yastawi alladhina ya'lamuna
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Da wanda yake da ilimi da wanda a jahili ba za su taɓa zama ɗaya ba. Ku bari in buga muku misali. Akwai wasu matasa guda uku. Wayannan matasa sun yi tsinto wata takarda. Wannan takarda, abu na farko da aka rubuta "Three of us", sai mutum ɗaya daga cikinsu sai ya haddace. Abu na biyu da aka rubuta "Because of money", na biyu sai ya haddace. Abu na uku da aka rubuta "I think it is better", ina gani ya yi daidai, sai ɗaya ya haddace. Suna ganin sun yi karatu, sun samu wani ilimi da ya kamata su yi takama da shi da alfahari. Sun kamo hanya sun shigo gari, sai suka iske an kashe wani bawan Allah. Sai suka yi tsaye bakin gawa, wannan bawan Allah gashi ya mutu, ga su tsaye, sai ga police sun zo. Da police suka zo, sai police ya tambaye su, "Who killed the man? Wa ya kashe wannan bawan Allah?" Na farko daga cikinsu ya ce, "Three of us", uku daga cikinmu, guda ya kisan. Sai ɗan sanda ya tambaye su, "Because of what? Saboda mi kuka kashe shi?" Na biyu sai ya dariya, sai ya ce, "Because of money", saboda kuɗi muka kashe shi. Ɗan sanda ya ce, "Okay, let us go to the police station." Na ƙarshe sai ya dariya ce, "Wallahi ni ina ganin I think it is better, ya yi daidai." Da haka saboda jahilci sun kaɗa kansu inda ba za su iya fitar da kansu ba. Haka da kun san a ƙauye ana samun wa'anda ƙila ke jin boko, irin wa'anda suka je kudu, ga wa'anda ke jin turanci, ko su broken English ne suke ji. Ya zo a ƙauye yana takama yana jin turanci, sai aka yi baƙon bature ya zo a gari. Sai aka tara 'yan gari ga baki ɗaya, aka ce a nemo wa zai fassara abinda Wannan baturen zai faɗa. Sai aka ce a kirawa ne. Ya zo yana takama, yana alfahari, shi ya yi karatu, yana da ilimi. Bature ya ce, "Before I go further," sai ya ce bature ya ce kahin ya kai ga kan uban kowa. Sai hankali 'yan ƙauye ya tashi. Sai ya ce, "I want to see the village head, ina so in ga mai gari." Sai ya fassara ya ce ya ce yana so a kawo mai kan mai gari. Da haka sai hankali 'yan ƙauye tashi, sai kowa ya sheƙa da gudu. Sai bature ya ga ana gudu, me ake wa gudu bai sani ba. Sai ya ce, "Hey, come on." Sai ya ce ya ce duk abinsu a tattaro su waje ɗaya. Don haka shi yasa ilimi da kuke gani muhimmanci gare shi. Shi yasa mai Ta'alimul Muta'allim ya ce, "Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli muhamidi, wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaidi." Mala ya ce ta'allam umurni yake bayarwa, fi'lu amrin ne mabniyun ala sukun li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirihi shay'un wa li khuluwihi min nuni at-tawkid wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Mala ya ce ta'allam, ka nemi ilimi, fa innal ilma, domin shi ilimi, zainun li ahlihi, ƙawace ga mai shi, wa fadlun, falala ce, wa unwanun, adireshi ne wanda ake iya gane wannan yana da ilimi. Wanda bai da ilimi ba a gane shi saboda jahilcin da ya mai yawa. Amma idan Allah ya ba mutum ilimi, sai kaga ana iya gane shi. Daga cikin falala ta ilimi shine faɗar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya ce yarfa'illahu alladhina
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ya ce yana ɗaukaka darajar masu imani, sannan Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda Allah ya ba ilimi, Allah yana ɗaukaka darajarsu. Daga cikin ilimin da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, babu kamar ilimin da ya kai ilimin Alƙur'ani. A duniya ba ilimin da ya kamata ɗan adam ya ba muhimmanci a rayuwar shi kamar ilimin sanin Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin karanta Alƙur'ani a koda yaushe. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi hadisi wanda hadisi ne ingantacce, yace inna lillahi ahlina minan nas. Allah yana da jama'a, yana da tawaga a cikin mutane. Wa'annan ba kowa bane illa ma'abota Alƙur'ani, su ne jama'a Allah. Annabi ya sake yin hadisi ya ce inna min ijlalillahi subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala shine girmama wanda yake tsofo, dattijo, wanda yake da furfura, sannan wanda Allah ya ba Alƙur'ani. Idan ka girmama shi, ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka walakanta wanda Allah ya ba Alƙur'ani, ka walakanta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin annabi ya gaya muna daga cikin girmama Allah yana daga cikin girmama wanda Allah ya ba Alƙur'ani. A nan nake kira ga iyayen yara da yawa, abin da yasa kuka ga ana karatun ilimin yaƙi albarka da yawa, abin da yasa yanzu zaka ga Alƙur'anin ana karantawa, ana samun ilimi, amma ilimin yaƙi albarka, shine rashin girmama malamai Alƙur'ani da ba a yi. Zaka ga iyaye da kansu ba su girmama malaman da suke karantar da 'ya'yansu Alƙur'ani. Wani ma idan ɗan shi ya je Islamiyya ya aikata ba daidai ba, malami ya yi mai ladabi, sai ya dawo yana zagin malami, yana cin mutuncin malamin da ke karantar da Alƙur'ani. Wanda zai je makarantar boko, ɗan shi zai je ya yi laifi a hukunta shi, ya zo ya kawo ya gaya ma mahaifin shi, mahaifin shi ya je makarantar shi ma a yi ƙoƙari a yi ga an cewa an walaƙanta shi, ba a ko ɗauka shi daraja, amma ya koma yana labin, yana roƙo a yi hankuri saboda ɗan shi ya samu ilimin boko. Wannan ya nuna ilimin addini shine ya kamata mu ba muhimmanci da malaman da ke karantar da shi. So nawa a cikin iyaye, tsakaninku da Allah, mutum nawa ne daga cikinku ya taɓa ware wata rana Da ya ga cewa wannan malamin shine a sanadiyya ta ɗana ya sauke Alƙur'ani, yake iya karanta Alƙur'anin da duk harafin da ya karanta sai na samu lada, shi ma ɗana yana da ladar da za ta iya kai shi aljanna. Lokacin da ɗanki ya sauka ko ɗanka ya sauka, tsakaninku da Allah iyaye mutum nawa ne daga cikinku a wannan rana saboda farin ciki ya ɗauko kyauta yawa malamin da ya karantar da ɗanshi ya sauƙi Alƙur'ani ko ya haddace? Da yawa na daga cikin abin da ya sa ilimin bai albarka, saboda ku iyaye ba ku nuna daraja da take ga waɗannan malamai. Kun fi fifita malaman boko fiye da malaman islamiyya, waɗannan malaman su ne suke ƙoƙarin su aza 'ya'yanku akan abin da zai kai su aljanna, abin da kuma zai zama sanadiyar shiga ku aljanna. Saboda duk wanda Allah ya ƙaddari ɗan shi ya haddace Alƙur'ani, ya yi aiki da wannan ilimin, gobe alƙiyama za a sama iyayen shi kambu na zinari. Don Allah ku gaya min, wane ne aka wa alƙawali cewa a gobe alƙiyama saboda ya karantar da ɗanki, ya san ilimin biology, ya san ilimin physics, ya fi kowa ilimin chemistry? Don Allah ku gaya min, wane ne annabi ya ba mu labari cewa saboda wannan gwanewa tashi gobe alkiyama a gaban duniya za a karrama shi da kambun zinari? Ya nuna duk girmamawa da zaki wa malamin da ya karantar da ɗanki, duk girmamawa da zaka wa ɗan da ya karanta, malamin da ya karantar da ɗanka, wallahi baka yi wani abu ba wanda zaka iya biya ne abin da ya wa ɗanka. Da haka ya kamata idan kina hawa mota, mijin kina hawa mota, malamin da ke karantar da 'ya'yanku ƙasa yake zuwa islamiyya, wata rana yini yake yi bai ci abincin gidan shi ba, da yunwa yake fita ya dawo da yunwa a yini saboda karantarwa. Tsakaninki da Allah, so nawa kika taɓa cewa mijinki ya kamata mu sai abinci mu kai gidan malam, ya kamata malam na yawan yawo a ƙasa, ya kamata mu yi ƙoƙari mu sai abin hawa, mu saya ma malam ɗan mashin inda bai wuce 200,000 ba? Mu muna hawan motar miliyan 5, muna hawan motar miliyan 2, miliyan 3, amma ga malamin da ke ba ɗanmu abin da zai umfane shi a duniya da gobe alƙiyama, amma mun bar shi ba za mu iya tallafa mai ba. Da yawa za ka ga wasu suna biya ma 'ya'yansu kuɗin makarantar boko fiye da 200,000, 300, 500, amma ana kokuwa da mutum ta ya za a yi ya iya biyan ₦1,000 ta islamiyya. Wani ma abin da yake gani, ya za a yi a ce wai islamiyya sai an biya kuɗi? Ban sani ba, shi malamin da ke karantarwa ko kai ka zaunar da shi ka bashi ilimin da za ka ce kada a karɓi kuɗin islamiyya. Wannan ya wuce abin da ya kamata ka yi tunani. Ɗanka islamiyya ba za ka iya ɗinka mai uniform na ji da gani ba. Idan zai je makarantar boko za ka gane shi abin ban sha'awa, amma idan zai je islamiyya tufafin shi sai ka ce ba ɗan gidan wani ba ne. Ka zo islamiyya a ce wai alhaji wani ana biya ne bashin da ya kai na wata 3. Wallahi wannan abin kunya ne gare ka, a ji ɗiyanka ba za ka iya biya musu kuɗin islamiyya ba. Daga cikin abin da yake da muhimmanci, abin da da yawa ku je ku yi bincike ku gano a makarantar boko, ku je a firamare ko a sakandare ko a naziri ko ma a kindergarten, ku je ku bincika ku gani ɗaliban da suka fi kowa hazaƙa a makaranta, waɗanda ke yin na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, ku je ku bincika ku gani, ɗalibai ne waɗanda ba sa wasa da karatun islamiyya, ɗalibai ne waɗanda ke sammako zuwa karatun islamiyya, ɗalibai ne waɗanda ke ƙoƙari wajen karatun ilimin addini. Sai kaga su ko sanadiyya haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu wajen karatun da suke yi. Me yasa yanzu a makarantar boko za ka ga ƙwalƙwalwar ɗalibai Ba ta ɗaukar ilimi na boko yadda ya kamata shine rashin ba ilimin addini muhimmanci da ba a yi. Saboda ita ƙwaƙwalwa kafin ta ɗauki karatu tana buƙatar natsuwa. Don haka waƙa ba ta sa ɗanki ya samu natsuwa, amma Alƙur'ani shine idan mutum ya karanta zai samu natsuwa kamar yadda Allah ya gaya muna ala bi
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala bi dhikrillah.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ƙur'ani shi kaɗai ne wanda idan mutum na yawan karanta shi za ka ga yana da kwanciyar hankali da natsuwa a rayuwar shi. Don haka za ka ga a zamanin da iyayenmu da kakanni, za ka ga mutum ya haddace abu amma fiye da shekara 50 idan ya zo zai iya kawo shi da kai ne. Ba don komi ba, saboda a da ba su san waƙe-waƙe ba, ba su san Ado Gwanja ba, ba su san wani Nomis G ba. Shi yasa ƙwaƙwalwar abinda ta sani Alƙur'ani da hadisai. Shi yasa Allah ya taimake su duk abinda suka haddace har bisa ga yanzu yana nan cikin ƙwaƙwalwarsu bai fita ba. Amma ɗanki idan zai yi bacci ba zai iya bacci ba sai ya sha waƙa. Idan zai yi wani aiki ba zai iya yin shi ba sai ya sha waƙa. Ba yadda za a yi ya tara ilimin da kike so ya tara yadda ya kamata. Amma wanda ke yawan karatun Alƙur'ani, ku je ku bincika ko ga likitanci, wallahi wanda Allah ya ba ilimin Alƙur'ani a cikin likitoci, za ka ga asibitin ya fi kowa gwanewa ga sanin likitanci. Kuma ilimin addini na daga cikin abin da ke taimaka ma mutum ya fahimci addini. Shekara 5 da suka wuce, mahaifina ya yi tafiya a ƙasar Egypt wajen neman lafiya. Sai da ya sati 2 ana ta binciken wai menene rashin lafiyar shi, aka kasa ganewa. Daga ƙarshe likitan sai da Allah ya fahimtar da shi abin da yake matsalar shi. Nan Najeriya an yi wajen wata ɗaya an kasa gane ciwon. Idan mun tashi zuwa wajen wa'azi, akwai wani abin sawa ga wuya da aka ba mahaifinmu, shi yake sawa. In mun je filin wa'azi sai ya ɗebe ya aje, ya hau kan mimbari ya yi wa'azi. In ya sauko a sake mayan mai da shi. Idan zai yi bacci ba zai iya kwanci ta yadda mutum yake yi ba, dole sai dai ya yi tsaye ya faɗa maka tifa, saboda wani rabin jikin shi yau nan ya yi ciwo, gobe ne ya yi ciwo. An kasa gane abin da aka je ƙasar Misira, likita ya diba shi, daga ƙarshe Allah ya fahimtar da shi ciwon. Kun san abin da ya ce ma mahaifinmu? Abin da ya ce mai, ya Sheikh, inna fil jasadi la mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Yace yana gaya mai a cikin jiki, kamar yadda annabi ya faɗa, akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan ta lalace jiki ya lalace, ita ce zuciya. Don haka ciwon ka, rashin lafiyar ka yana daga cikin zuciya. Wannan ya nuna sanin ilimin addini ya taimaka mai. Wannan likitan ya sa ya gano cewa ya ƙara imani da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna cewa ilimin addini ba ƙaramar falala gare shi ba. Ku je ku bincika unguwa ku gani, mutum zai yi dukiya ya tara ta, ya tara ta, amma idan aka tashi ya bar duniya za a yi mai sallar gawa, za ka ga malamin unguwa idan za a yi sallar jana'iza, malami a unguwa wanda bai da ko sisi, suturar jikin shi ma bata ishe shi ba, amma idan an je jana'iza sai kaga ya fi wannan bawan Allah jama'ar da suka taru su yi mai sallah. Idan aka zo kuma bayan rasuwarsu da kwana 2, za ka iske wannan an manta da shi, amma malamin nan da bai da ko sisi, kila bai mallaki gida ba, ko da yaushe yana cikin yin ane masa addu'a akan irin ayyukan da yi. Shi yasa ba za mu manta ba, muna ƙara addu'a ga shugaban wannan ƙungiya mai albarka, marigayi Alhaji Inda Suleja. Allah ya gafarta mishi, Allah kai mishi rahama. Yawa addinin musulunci hidima a Neja, ba a Suleja kaɗai ba, kai ba a Suleja ba, duk.
Dukkan wani shugaban ƙungiya na jiha da yake Najeriya ba wanda bai san da Alhaji Inda Suleja ba, wanda ba shine shugaban ƙungiya na Neja ba, amma sanin da aka yi mai a Najeriya sai ka ce shine shugaban ƙungiya na Neja ga baki ɗaya. Wanda ya nuna hidima ga addini tana sa ba za a iya manta da kai ba. Allah ya gafarta mai. A ƙarshe, ya ku uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu sa dukiyarmu a cikin taimaka ma addini. Ita wannan duniya da kake ganinta, in ma baka taimaka ma addini ba, ɗiyanka na nan na addu'a Allah ya kada giwa mu ci nama. Wai Allah ya sa mahaifinsu ya bar duniya, dukiyarka su ɗauke ta su je su yi abin da suka ga dama da ita. Da haka ba abin da ya kamata ka yi illa ka yi ƙoƙari ka yi waƙafi, ka gina blok a islamiyya. Idan ba za ka iya gina blok ba, ko da yadda ɗalibai za su dinga shan ruwa ne, ka sayo abubuwan shan ruwa ka aje musu. Idan ba za ka iya ba, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma malamai islamiyyan nan. Ya ku masu kuɗin Suleja, ku waiwayi islamiyoyinku ku taimaka musu, ku waiwayi inda ake karatun Alƙur'ani a majalis na masallatai, ku taimaka ma irin waɗannan wajajen, ko da kun bar duniya a tuna da ku a yi muku addu'a. Don haka ya ku uwa musulmi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Ya rabbi, muna roƙonka wannan islamiyya Allah ya ƙara ɗaukaka darajarta. Malam Albani, muna matuƙar godiya gare ka yadda kake girmama mu, kake mutunta mu, kake mutunta mahaifinmu. Yau fiye da wata ɗaya yake ta wayoyi, yake ta addu'o'i ya za a yi ya ga cewa mahaifinmu ya halarci wannan walima, wanda kuma cikin iyawa Allah da ƙaddarawa shi, yau Allah ya ƙaddari mahaifina a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu yana zaune tare da mu. Muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya. Wannan aiki da suka daɗe suna yi a ciki, ya rabbi Allah ka karɓi rayuwarsu a cikin wannan aiki. Allah ka karɓi ayyukan da suka yi na da'awa da taimaka ma addini a rayuwarsu. Allah ya sa ya zamanto aljanna ita ce makomansu. Mu kuma 'yan baya, Allah ka kashe mu akan wannan aiki na hidimta mu addini. Allah kada ka sa duniya ta tsone mu da idanu, mu ga cewa wannan harka ta wa'azi da da'awa ba a samun kuɗi a cikinta, ya kamata mu yashe ta mu kama gabanmu. Ya rabbi ka karɓi rayuwarmu a wannan aiki, kuma idan za ka karɓa, Allah ka samu mutu muna masu imani. Allah kada ka sa ayyukanmu mu lalata su. Allah ka nisanta mu da yin riya, ka nisanta mu da yi don a ce mun iya. Allah ya karɓa muna. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.